Masu ɗauke da makamai sun ajiye makamansu sun rungumi zaman lafiya a cikin ƙasar Mali. A 'yan kwanakin baya, ministan tsaron ƙasar Mali ya fitar da wata sanarwa wadda ta yi nuni da cewa ya kamata duk wasu 'yan tawaye masu iƙirarin jihadi da ma 'yan ƙungiyar Azawa da su ajiye makamansu su zo su rungumi zaman lafiya, su taho a gama ƙarfi ya ƙarfi a gina ƙasar Mali da ma ƙasashen AES baki ɗaya. To bisa wannan kiran da aka yi, wasu matasa masu ƙoƙarin su ga an zauna lafiya kuma wanda suke so su ga duk wasu barazana da ta'addanci a cikin ƙasashen AES ya kau, sun ajiye makamansu. Kamar yadda kuke gani, wannan bindigogi ne da tarin harsashe da ma wasu makamai manya-manya wanda 'yan tawayen suka ajiye, suka ce sun yarda sun aminta a zauna a rungumi zaman lafiya. Baya da haka kuma sun ce za su ba da duk wata gudunmawa da gwamnatin ƙasar Mali take buƙata. Haka zalika za su taimaka ma hukumomi, wato sojojin ƙasar Mali masu lakabi da suna Fama, da wasu bayanai wanda za su ba su damar tabbatar da duk wasu wurare wanda za a bi domin a ga an magance wannan matsantsalin. Wato za su taimaka ma gwamnatoci da kuma ƙasashe da ma sojojin ƙasashen na AES da hanyoyi da bayanai ta yadda za su yi su ga sun magance wannan matsantsalu. A kwanakin baya dai ministan kula da harkokin tsaro na ƙasar Mali ya ce duk wasu 'yan tawaye masu ɗauke da makamai ana kiransu kuma ana musu tayi akan su zo a zauna a yi sulhu ko kuma a rungumi zaman lafiya, su ajiye makamansu, kuma gwamnati za ta yahe musu duk wasu laifuka da suka aikata a ƙasar ta Mali. Haka zalika za a mayar da su 'yan ƙasa cikakku wanda suke da inci a cikin ƙasar, kuma za su tafiyar da al'amuransu da wato mu'amala da al'ummar ƙasa kamar yadda aka saba, ba tare da musgunawa ba ko kuma ba tare da wata fuskantar wasu wulaƙanci ba. Wannan da wanda suka mika makaman sun gama daga sun ƙunshi bangarori guda biyu. Akwai wasu daga cikin 'yan ƙungiyar Azawad, wato ƙungiyar Tubawa wanda suke zaune a cikin ƙasar ta Mali, wanda suke so su ga an raba ƙasar ta Mali, su ma sun sha ɓangaren su. Baya da haka kuma akwai wasu 'yan ƙungiyar ta'addanci, wato masu ikirarin jihadi, wanda su ma sun yarda sun amince da wannan kira da ministan tsaro na ƙasar ta Mali yayi. Wani wanda bai yarda a bayyana fuskar shi ba ya ce ba shakka duk wannan abubuwan da suke kansu yana cikin duhu ne, wato akwai masu yaudarar su kuma suna amfani da ƙananan shekarunsu da kuma gajeren tunaninsu suna sanya su cikin wannan tahiyar, sai daga baya kuma idan sun fuskanci abin da suke yi ba daidai ba ne ba, suna yarda kuma suna ƙoƙari su ga sun ajiye makamai. Amma kasantuwar sun riga sun tsunduma cikin harkar, wato suna tsoron ajiye makamai, suna tsoron ɓangare guda biyu, suna tsoron su zo su mika makamansu su fuskanci wani hukunci daga wajen gwamnati. Baya da haka kuma suna tsoro manyan su wanda suke kula da su, wato su ɗauki wani mummunan mataki a kansu. Shine dalilin da ya sanya wasu daga cikin 'yan tawayen suke ɗarɗar akan ajiye makamai. Ya ce amma a halin yanzu, bisa wannan kira da ministan tsaro ya yi, sun samu ƙarfin gwiwa na ajiye makamai da kuma su zo su rungumi zaman lahiya a cikin ƙasar, su zo su saje da 'yan ƙasa kamar yadda sauran al'ummar ƙasashen suke tafiyar da rayuwarsu a cikin ƙasashe. A wannan yanayi da ya ce akwai abubuwa da dama wanda suke fuskanta, wanda wani lokaci ana yaudarar su da kuɗaɗe, wani lokaci kuma ana yaudarar su da tunani, ana cusa musu wasu lissafai da wasu ra'ayoyika marasa kyau wanda ake yaudarar su, daga bisani kuma a sanya su su shiga cikin wannan ƙungiyar. Kamar yadda duniya dai ta sani, ana yaudarar matasa ne, musamman ma wanda ba su mallaki hankalin kansu ba da farko. Lokacin da suka tsunduma cikin harkar kuma za su ga lalle harka ce wadda ba hanya ce wadda ba ta ɓullewa. Kuma baya da haka sun yi kira akan sauran matasa akan su yi duk mai yiwuwa su ga sun guje ma wannan al'amari. Haka zalika sun roƙi al'ummar ƙasar Mali da ma ƙasashen Afirka akan su yahe musu akan irin laifin da suka aikata, kuma suna masu tabbatar ma da duniya da ƙasar Mali da hukumomin ƙasar Mali akan cewa wannan al'amari ko wannan alƙibla sun bar ta kuma ba za su taɓa komawa cikin ta ba. Haka zalika suna ma ƙasar Mali da ƙasashen AES fatan sa'a da kuma rungumar zaman lahiya, wato da kasancewa cikin zaman lahiya a kowane lokaci. Ba shakka muna jinjina ma wannan matasan, kuma muna kira ga sauran 'yan ta'adda da su ajiye makamai a zauna lafiya.